Tabbas an tozartar da Arewa, tabbas ana yunƙurin ganin an kawo ƙarshen arewacin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma tabbas an ci mutunci, an ci zarafi, haka kuma zalika an ci amanar arewacin ƙasar ta Najeriya. To amma shin su waye suka ci amanar arewacin Najeriya? Shin shugabannin ne, ko kuma a'a malaman ne, ko kuma a'a sarakunan gargajiya ne, ko kuma a'a masu zaɓe ne? To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda yanzu a halin da ake ciki 'yan fashin daji, wato 'yan bindiga da suka koma yin zina tsirara da matan aure idan suka yi garkuwa da su, kuma suna musu bidiyo, sannan bidiyon suna wallafawa a kafafen sada zumunta domin dubbannin al'umma su gani. Shin wannan wani irin rashin imani ne? Sannan kuma kazalika dai yanzu haka zalika 'yan bindigan sun koma suna yi wa mutane bidiyo suna azabtar da su, wannan bai musu ba, yanzu sun koma suna sare kan mutane a cikin faifan bidiyo kuma su watsa a kafafen sada zumunta kuma a gani ba tare da an iya musu komai ba ko kuma a je a kamo su, saɓanin irin yadda ake yawan kama waɗanda suke sukan 'yan siyasa. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga su ƙara kai wasu munanan hare-hare a wani yanki na jihar Zamfara, inda sai da suka kashe akalla sama da mutum 17 tare kuma da sace mutane masu tarin yawa. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a halin da ake ciki a arewacin ƙasar ta Najeriya a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, sai da sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka yi kuskuren kashe mutane sama da mutum kusan 200 a yankin jihar Borno. Sannan kazalika a yankin duk a cikin wata ɗaya, sannan a yankin jihar Zamfara sojojin saman Najeriya sun ƙara kuskuren kashe mutane kusan mutum 150. Sannan kuma a halin da ake ciki za ku ƙara jin irin yadda inda 'yan ta'adda suka koma suna yi wa 'yan sojojin ƙasar ta Najeriya yankan rago. Kun ga kenan ta kowane ɓangare arewacin Najeriya ba tsira ba. Sojojin da ake sa ran za su ba da tsaro, su ma 'yan ta'addan kashe su suke. Sannan sojojin karan kansu suna kuskuren kashe fararen hula, sannan 'yan ta'adda su kashe, 'yan bindiga su kashe. Lamarin da abubuwan babu daɗi. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci game da 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in gaya maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya Cable TV Sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai za mu iya cewa an riga da ana yunkurin ganin dole-dole sai an tozarta arewacin ƙasar ta Najeriya a duniya. Shin laifin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ne da ba su san me ke damunsu ba, ko kuma a'a laifin shugabannin ne da ba su damu da abin da ke addabar al'ummarsu ba, ko kuma a'a laifin sarakunan gargajiya ne da ba su damu da abin da ke addabar al'ummarsu ba, ko kuma a'a laifin 'yan siyasan ne da ba su damu da abin da ke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya ba? Domin fa halin da ake ciki babu ma irin abubuwan da ma ba sa faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya. Domin irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya ko a zamanin jahiliya za a ce ba a kwatanta irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a arewacin ƙasar ta Najeriya ba. Jami'ai su kashe a bisa kuskure, 'yan ta'adda su kashe, 'yan fashin daji su kashe, sannan su karan kansu jami'an da ake sa ran za su kare al'umma, su karan kansu sun gaza kare kansu daga faɗawa hannun 'yan ta'adda, wanda a halin da ake ciki ta manya-manyan janaral ɗin sojoji 'yan ta'adda kashewa suke, sannan su yi garkuwa da su, sannan su sare musu kai, su kashe na kashewa.
Banda kuma bayan Allah. Yanzu a halin da ake ciki dai, 'yan fashin daji, wato 'yan bindiga, sun koma suna zina, wato suna yi wa matan aure gami da 'yan mata da budurwaye da ƙananan yara fyaɗe. Sannan kuma babban abin baƙin cikin ma shine idan za su yi abin, duk da tun asali an riga da an san cewa dama tun a da can an san cewa 'yan bindiga suna yi wa mata fyaɗe. Wasu lokutan ma idan suka kawo hari cikin gari, a nan suke danne 'ya'yan mutane da matan mutane. Kai, wasu lokutan har da tsoffi. Wani babban abin baƙin cikin ma, har a cikin masallatai 'yan bindiga suna zina da matan mutane ta ƙarfi da yaji. Duk wadda ta ƙi a yi lalata da ita, nan take za sa bindiga a harbe ta, ma'ana a kashe ta har zuwa lahira. Sannan a yanzu kuma sun ga hakan bai musu ba, yanzu sun koma ne suna bidiyo, suna wallafawa kafafen sada zumunta, suna watsawa duniya domin su dinga ganin irin yadda ake ci gaba da tozartar da 'yan arewacin Najeriya. Da a kwanakin baya bugu da duka suke yi, amma a yanzu sun koma kuma bidiyo suke suna kashe mutane a cikin bidiyon, wasu su harbe da bindiga, wasu kuma a sare kai. Sannan kuma a yanzu kuma sun koma suna yin bidiyo inda suke lalata da matan aure. Wata sai ga ta kai shekara 20, wata ga ta kai shekara 30, wata ya shekara 40. Sannan kuma babban abin haushin ma fa, ba fa mutum ɗaya ba ne ke lalatan. Wasu bidiyon za ku tarar da 'yan bindiga sun kai mutum bakwai, mutum shida, su kaɗai akan mace ɗaya. Haba jama'a, ku duba al'amarin. Ko karuwa ce wacce ta mai da karuwanci sana'arta, duk inda mutum bakwai suka yi lalata da ita a lokaci guda, wallahi sai ta ji a jikinta. Balantana wacce ba karuwa ba, wacce da iya mijinta kaɗai ta saba. Mu aje ma wannan, ina kuma budurwa wacce ma bata taɓa lalatan ba, mutum bakwai su haƙe mata kuma a lokaci guda. Masu sauraro, ku duba irin wannan zafin. Wataƙila ma budurwar ba ta taɓa sanin namiji ba, su ne farkon wanda suka fara amfani da ita. Ku hango irin wannan zafin. Idan mutum ɗaya ma zai yi amfani da macen da ba taɓa amfani da ita ba, wani irin raɗaɗi take ji? Sai kun tambayi mata, za su gaya muku irin raɗaɗi da tashin hankalin da suke shiga idan namiji ɗaya ma yana saduwa da su, idan dai ba taɓa saduwa da su ba, balantana a ce mutum bakwai. Kuma ƙazamai, ƙattai, jahilai wanda ma ba san addini ba, su zo suna haƙe wa 'ya'yan mutane, su yi garkuwa da su, sannan su karɓi maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Kuma wannan abubuwan duk suna faruwa ne a arewacin Najeriya, kuma ba a yau suka fara faruwa ba, sun ɗiba sama da shekaru 10 ana haka, wanda ma kusan kullum abin ci gaba da ƙara faruwa suke. Shi yasa wasu na ganin cewa fa siyan bindiga irin na 'yan ta'addan kamar fa shine mafita, tunda 'yan ta'adda ga sunan nan suna siyan makamai, 'yan bindiga suna siyan makamai, suna zuwa suna haɗuwa da jami'an tsaro wai ana sulhu, sannan kuma jami'an tsaro su ƙyale 'yan bindiga su koma da kakin sojoji a jikinsu, su koma da bindigoginsu zuwa cikin daji. Amma idan ɗan gari ne ya saka kakin sojoji, Allah ne kaɗai ya san abin da za a mai. Sannan idan kuma aka kama mutum da bindiga, shi ma Allah ne kaɗai ya san yadda za yi shi. Amma 'yan fashin daji da 'yan bindiga hatta live suke fitowa kafafen sada zumunta, wasu lokutan ma kuɗaɗe suke rabawa mutane. Babban abin takaici ma, wai sai ka ga wai mutane ne suke tura wa 'yan bindiga akan namban suna saka musu kuɗi. Anya kuwa za a iya gyara wannan matsalar da ke addaban arewacin ƙasar ta Najeriya kuwa? Saboda masu sauraro, idan kuka yi duba fa, ta kowane ɓangare fa, ta kowane ɓangare kowa fa na da laifi. Kai tsaye ba za ka iya ce za ga laifin jami'an tsaro ba, saboda jami'an tsaro su ma za su ce suna karɓan umarni ne. Dole a cikin jami'an tsaron akwai fasa gurbi, haka zalika a cikin al'ummar da ake kashewa akwai fasa gurbi. Wai sai ka ga mutum bai da ko sisi, wai sai ga yaje yana haɗa baki da 'yan bindiga, yana ba su bayanan sirri, ana kawo hari, ana kashe 'yan uwansa. Wannan wace irin rayuwa ce? Sannan kuma haka zalika sai ka ga malamai su ma sai a hankali. Sai kuma ga wai an sha kama sarakunan gargajiya suna taimakawa 'yan bindiga. Sannan kuma sai ga ana yawan zarge-zargen 'yan siyasa su ma suna taimakawa 'yan bindiga. Ta kowane ɓangare ana zargin jami'an tsaro, saboda an sha kama jami'an tsaro suna taimakawa 'yan ta'adda, an sha kama 'yan gari, ma'ana fararen hula, suna taimakawa 'yan ta'adda, ana yawan kama malamai suna taimakawa 'yan ta'adda, hatta likitoci ana kama suna yawan taimakawa 'yan ta'adda, haka sarakunan gargajiya, haka zalika 'yan siyasa, duk ana zargin su. Kun ga kenan wannan al'amari, shin ta yaya za a kawo gyara a arewacin ƙasar ta Najeriya? Sannan kuma babban abin, 'yan arewacin Najeriya ba su cika hawa midiya suna bayyana irin abubuwan da ke addabar arewacin Najeriya ba. Sai dai kaga wancan ya je ya kafa hoton malam wani yana zagi, ko kuma kaga wannan ya kafa hoton ɗan ɗarika yana zagi, kaga wancan ya kafa hoton ɗan izala, kaga wannan ya kafa wannan ɗan siyasan, kaga wancan a can, kaga an ƙi a mai da hankali akan abin da ke damun arewacin Najeriya, irin yadda ake kashe jami'an tsaro, ake kashe fararen hula, ake ƙona mutane, ake zina, ake sace mutane, ake karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Dole fa sai an haɗa kai an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kafin nan fa za a iya shawo kan wannan matsalar, saboda ta kowane ɓangare da irin matsalolin, inda wasu na ganin cewa fa kai tsaye siyan makamai, wato mutum ya sayi bindiga domin kare kansa, tunda dai 'yan bindigan nan Mugayen Fulani da suke zuwa suke garkuwa da mutane a dake, in aka ce su ajiye makamin da yake hannunsu a yi doke-doke ta hannu da hannu, mun san ba za su iya dukan ku ba. To amma me kana ji kana gani a gaban ka za yi wa iyalinka fyaɗe, ba abin da kai saka yi. Saboda me? Saboda suna riƙe da bindiga. Shi yasa wasu na ganin cewa fa kamar idan su ma suka mallaki bindigogi, suna ganin cewa za su iya kare kansu. Shi yasa a yanzu a halin da ake ciki, wasu ƙauyukan ma tuni dai sun fara haɗa kuɗaɗe suna siyan bindigogi domin ganin sun ceto ƙauyukansu. Saboda wasu guraren ko da an kai harin, jami'an tsaro ba sa samun hanyoyi masu kyau da za su iya kai ɗauki. Wasu lokutan ma ko an kira jami'an tsaron ba sa zuwa. Wasu lokutan kuma ba ƙin zuwan jami'an tsaron ba ne, hanya ne babu. Saboda yadda abin yake ƙona wa al'umma rai, haka abin yake baƙanta wa jami'an tsaro masu gaskiya waɗanda suke buƙatar zaman lafiya a arewacin Najeriya, haka abin yake ƙona musu rai. Yadda kuke ji hankalinku na tashi, haka hankalin jami'an tsaro masu gaskiya waɗanda suke son ci gaban Najeriya, haka su ma ransu ke ɓaci, hankalinsu ke tashi. Saboda su ma fa halin da ke ciki, su ma karan kansu ba su tsira ba. Mutum ya bar gidansu, ya yi sallama da iyayensa akan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba, ya zo don ya kare ƙasarsa. Amma kuma an gaza ba shi gaskiya da riƙon amanan da za a iya ba shi dama ya kare ƙasarsa. Kuma a halin cewa ya riga da ya san cewa fa mutuwa zai yi. Akwai sana'o'i da dama da suka kamata su je su nema, amma suka zaɓi su zama soja domin su kare ƙasa, su kare al'ummar ƙasa, su kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Amma kuma an ƙi ba su dama. Su ma kisan walaƙanci ake musu, a kashe su, a sare kawunansu, a fata-fata da namansu, a ƙona sansaninsu, a ɗiba makamansu a tafi da su. Kuma wa'innan abubuwa duka arewacin Najeriya abin ke faruwa, wanda yanzu ta kai ta kawo 'yan ta'adda suna kai hare-hare ne sansanin sojoji. Har sansanin sojoji fa suke zuwa su je su tashi sansanin sojoji, su kai sojoji na kashe na kashewa, su ɗiba makaman da za su iya ɗibawa. Wanda yanzu kisan bayin Allah fa a arewacin Najeriya abin ma ya zama ruwan dare. Kullum sai an kashe mutane a arewacin Najeriya. Kullum sai ka ji an kai hari, kullum sai ka ji an kashe mutane masu tarin yawa, wanda an gaza shawo kan wannan matsalolin, wanda wannan abun kusan kullum ƙara addaban al'umma yake yi, kuma kusan kullum matsalar ƙara ci gaba yake yi. Ka ji an ce an kashe mutane. Sannan a yanzu a wani ɓangare kuma su karan kansu jami'an tsaron, musamman sojojin saman Najeriya, su ma suna kuskuren kashe mutane. Sai ka ji an ce an kashe mutum 100 a bisa kuskure waɗanda babu ruwansu. Sai ka ji an ce an kashe mutum 200. Duk masu sauraro kun ta jin labarin wanda ya faru a kwanan nan a yankin Maiduguri a wata kasuwa ta Jilli. Kun ƙara ji wanda ya faru a yankin jihar Zamfara, inda a nan ma kusan mutum 150 ake kiyasta cewa sojojin saman Najeriya sun kashe a bisa kuskure, duk da sojojin Najeriya sun fito sun yi magana. Haka zalika na yankin jihar Borno, duk da gwamnan jihar Borno ya fito ya magana kan cewa wannan kasuwar an rufe ta tsawon shekaru 5, me yasa fararen hula suke zuwa wannan kasuwar? Inda su karan kansu jami'an tsaron suna zargin fararen hula suna haɗa kai da 'yan ta'adda, wanda hakan ne yake sa ake kashe fararen hula a bisa kuskure. Mutum 200 kaji an ce sojojin saman Najeriya sun kashe, kuma kaji ƙasar ta Najeriya shiru. Kaji an ce an kashe janaral ɗin soja, janaral ɗin soja, nan ma dai kaji an ce ƙasar ta yi shiru, babu wani cece kuce, babu wani tada hankali. Shi ma shugaban ƙasa babu wani abin da za zo a yi adiresin 'yan ƙasa, babu wasu abubuwan da za fito a nuna wa duniya an yi yunƙurin ɗaukar matakai. Haka maganan zai fito ya wuce. Haka lokacin da 'yan ta'adda suka kashe General Uba. General Uba general ne wanda an san ba ƙaramin namijin ƙoƙari yake ba a yankin jihar Maiduguri. A cikin wannan shekara manya-manyan manya-manyan sojojin Najeriya zakwakuri aka kashe su, amma haka abin ya tafi a banza. Banda irin yaran sojoji da ƙanana waɗanda ba su da matsayi da ake kashewa, ya kaji an ce an kashe 10, an kashe 20. Idan da a ƙasa da suke da ci gaba, idan ka ji an ce an kai sojoji 10, dole ka ji ƙasar ta tsaya cak, ko da kuwa yaran sojoji ne, balantana a kai ga manya, balantana a kai ga kaftin ko lieutenant ko general. Amma a Najeriya in an kashe yaran sojoji, wa ma yake damuwa? Sai dai ka ji ana Allah ji kansu. Har general an kashe, an sha kashe general ɗin sojoji, ba abin da ke faruwa a Najeriya. Yanzu ga general ɗin sojoji, duk da mai ritaya ne, an sace shi da matarsa. Irin abubuwa da 'yan ta'adda suke, kaji an ce an sace mutum 100, an sace mutum 200, an tisa ƙeyan sama da mutum 400. Duk a arewacin Najeriya hakan ke faruwa, kuma duk har yanzu babu wani gagarumin mataki da ake yunƙurin ɗaukawa domin a ga an daƙile irin wannan tashi tashin hankalin da kuma a ga an saita arewacin Najeriya. Shin laifin su waye? Shin yaushe arewacin Najeriya za ta gyaru? Shin yaushe za a haɗa kai a tunkari matsalar da ke addabar arewacin Najeriya? Duk da ga zaɓe na zuwa, kamata a ce tunda zaɓe na zuwa, 'yan siyasa su ma su iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an shawo kan wannan matsalar. Amma ana ƙoƙarin zaɓe, su kuma 'yan fashin daji da 'yan ta'adda suna nan suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su ba babbaka, inda kusan kullum ƙara fitar da sabbin salo suke yi, kusan kullum ƙara Ta'azzara al'umma suke, kusan kullum ƙara kashe al'umma suke. Yanzu ma ko da mun kawo labaran kaji an ce an kai hari a wasu ƙauyuka an kashe mutane, mutane ma sun daina damuwa. Saboda me? Yanzu kisan mutane ya riga da ya zama ruwan dare. Yanzu kwanan nan fa 'yan bindiga ɗauke da makamai suka sake kai wani hari a ƙauyen Ɗan Gulbi da ke a ƙaramar hukumar Tureta a nan fa yankin jihar Sokoto, kuma duk arewacin ƙasar ta Najeriya ne, inda 'yan bindigan sun kai harin ne kwanaki 2 kacal bayan wani makamancin harin da ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutum 17, ciki har da bakin 'yan yawon sallah, har da baƙi 'yan yawon sallah da suka yawon sallah a wannan yankin, sai da harin ya rutsa da su a iya cikin kwanaki 2 kacal fa da suka kai wannan hari suka kai sama da mutum 17. Hakan fa bai musu ba, sai da suka sake dawowa, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta rawaito, sai da maharan suka sake dawowa, inda mazauna yankin sun ce maharan waɗanda suka zo da yawa akan babura sun farmaci ƙauyen ne da misalin ƙarfe 8 fa na safiyar ranar Talata, 2 ga watan Yunin shekara ta 2026. Da safiya na misalin ƙarfe 8 suka ƙara dawowa wannan yankin, su ƙara harbi babu ƙaƙƙautawa kan mai uwa da wabi, wanda hakan ya tilasta wa mazauna ƙauyen guduwa domin ceton rayukansu da kuma tsiratar da rayukansu, saboda sun san cewa ba fa lallai ba ne su iya samun ɗauki kai tsaye na gaggawa ga jami'an tsaro. Shin me yasa ba za a iya samarwa jami'an tsaro wadatattun makamai ba? Kusan kullum duk wani shekara idan aka yi budget ɗin kuɗin Najeriya, sai ka ji an ce an ware tarin maƙudan kuɗaɗe ga sojojin Najeriya da kuma siyo makamai. To ina makaman suke? Me yasa ba za a dinga wannan amfani da wannan makaman gurin kare rayukan al'umma ba? A ce mahara sun zo sun kashe mutum 17, cike da 'yan yawon sallah. Kwanaki 2 kacal suka sake dawowa ƙauyen da misalin ƙarfe 8 na safe su ƙara kashe mutum 20, kuma duk a arewacin Najeriya, inda majiyoyi daga al'ummar ƙauyen sun yi zargin cewa akalla sama da mutum 20 ne aka kashe a lokacin wannan sabon harin, yayin da aka ƙona gidaje da dama, sannan wasu mutane da dama ba a gansu ba har lokacin da muke haɗo muku wannan rahoton. Wani mazaunin yankin wanda ya nemi a sakaye sunansa ya ce maharan sun afka musu ne a daidai lokacin da mutane suka tattaru a ƙarƙashin inuwar rumfuna, kuma suna kwashe tsawon sa'o'i da dama a ƙauyen bayan sun kai harin. Idan suka kai harin, suna jimawa a ƙauyen suna zaune, suna ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'asa ba tare da an kawo ɗauki ba. Sannan 'yan bindiga an bayyana a ranar Lahadi 'yan bindiga da ke kan babura sama da mutum 150 suka kai hari a wannan ƙauyen, inda suka kashe mutane 17, inda suka zo akan babura sama da mutum 150 a wannan ƙauyen, suka kashe mutane tare da kwashe kayan shaguna sama da kayan shaguna 20, suka kashe mutane 17. Da faruwan haka fa a ranar Lahadi, Litinin, Talata suka sake dawowa cikin wannan ƙauyen su ƙara kashe mutane 20. Kuma duka wannan abubuwa suna faruwa ne a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, yankin da dimokuraɗiyya ke ci, yankin da suke da sarakunan gargajiya, yankin arewacin Najeriya da suke da tarihi tun a da can, da suke tarihin zakakuran shugabanni waɗanda suke kishin su. Shin yanzu shugabannin Najeriya sun daina kishin al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya ne, ko kuma a'a, al'ummar arewacin Najeriya ne su ne dai ba su damu da kansu ba? Saboda a bisa alamu kamar yawancin al'ummar arewacin Najeriya ba su ma san me ke damun su ba, ba su ma san ciwon kansu ba, shi yasa ake kashe su ba tare da an ɗauki wasu matakai ba. Yanzu irin waɗannan abubuwa da a ce a kudancin Najeriya yake faruwa, da tuni an shawo kan matsalar. Yanzu iya ɗaliban da aka sace a makarantar Oyo yanzu ta sa kudancin Najeriya ta ɗauka, inda ake ci gaba da yi wa shugaban ƙasa bamba, abin ya ɗauki zafi. Saboda me? Saboda su shugabanninsu suna kishin su. Yanzu gashi nan ana ta ƙoƙari, kuma waɗanda aka sace gaba ɗayansu ba su haura mutum 47 ba. Amma a yankin arewacin Najeriya fa, a yankin Kogi ɗalibai nawa aka sace, a Kaduna ɗalibai nawa aka sace, a Zamfara ɗalibai nawa aka sace, a Sokoto ɗalibai nawa aka sace, a Naija ɗalibai nawa aka sace, nawa aka kashe? Amma kuma still babu wani abin a zo a gani da 'yan siyasan suke taɓukawa. Amma yanzu da yake na kudancin Najeriya, saboda 'yan kudancin Najeriya suna amfani da kafafen sada zumunta, suna amfani da daman da Allah ya ba su domin kira ga shugabanninsu, sannan kuma Allah ya sa shugabanninsu suna kishin su, shugabanninsu sun mai da hankali a kawunansu domin ganin sun kawo musu ci gaba. Amma a arewacin Najeriya me yasa hakan baya faruwa? Shin hatta ma waɗanda suke amfani da kafafen sada zumunta a arewacin Najeriya, kamar su karan kansu ma ba sa kishin ci gaban arewacin Najeriya? Wasunsu daga cikinsu, yawancinsu sun fiye kishin aljihunsu ne da kuma abin da za su samu, sai kuma kare ubannin gidajensu. Ba wai a dinga mai da hankali akan abubuwan da ke addabar arewacin Najeriya ba, domin ko da kuwa shugabanni suna da laifi, matuƙar idan al'umma suka buɗe wuta suka nuna ɓacin ransu, wallahi dole sai an yi abin a zo a gani.
Amma me an mai da su kara zube, sai dai a zo a raba musu taliya, a ba shinkafa kwano biyu, kwano uku. Takin ma a yanzu ta kai ta kawo an tura a basu. Wasu mutane ne daga cikin mutanen da aka turo su raba wa mutane taki, sai ga sun makale sun hana. Wasu kuma sai kuma da cin hanci. Komai fa ya taɓarɓare tun daga sama har ƙasa, kowa na da laifi, daga 'yan siyasan har malaman har al'ummar. Kai kusan ma za a iya ce al'ummar ma kamar sun mafi wasu 'yan siyasan laifi, saboda al'ummar da su da al'ummar ake haɗa baki da 'yan siyasan ake zaluntar wasu al'ummar. Wallahi masu sauraro, dole sai an dage da addu'a kuma an tashi tsaye. Dole kuma sannan sai an haɗa kai an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin hakan su ne hanyoyin da suka dace a bi domin iya shawo kan matsalolin da suke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Duba da irin yadda yanzu cin zarafin arewacin Najeriya ya zama ba a bakin komai ba. Duk wani shara, duk wani tarkace ka ji an ce arewacin Najeriya, komai ka ji an ce arewacin Najeriya. Kuma kowa riga da sun cewa arewacin Najeriya yanki ne da suke da ɗimbin tarin masu ilimi da ɗimbin tarin albarkatu da arziki. Amma kuma ina yanzu fa babban burin ɗan arewacin Najeriya a bashi ma kawai ya zauna lafiya, kar ma a bashi, kar ma gwamnati ta bashi ko naira. Gwamnati su suna buƙatar gwamnati ta samar musu da tsaro da za a bar su zauna lafiya, su da kansu je su nemi abin da za su ci. Yanzu fa shine fa babban abin da ake buƙata a arewacin Najeriya. Domin a yanzu akwai yankuna da dama fa da wallahi suke biyan maƙudan kuɗaɗe ga 'yan ta'adda, ga 'yan bindiga a matsayin kuɗin haraji. Kuma yanzu idan aka zanta da al'ummar wannan yankuna, suna bayyana cewa akan cewa sun fi jin daɗin ba wa 'yan fashin daji, 'yan bindiga maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, domin hakan shine ke ba su damar zama lafiya ga 'yan fashin dajin. Haka za ga sun shigo cikin gari suna yawo a cikin gari, ba iya ce musu komai, sannan ba abin da aka isa a masu. Saboda me? Saboda suna ɗauke da makamai. Kuma kenan wannan al'amari dole sai an tashi tsaye a ci gaba da addu'o'i, dole sai an natsu an gyara, dole sai an san wasu irin shugabanni ya kamata a zaɓa, dole sai an san wasu irin wakilai ya kamata a zaɓa, dole sai an san me ya kamata a yi, sannan dole sai an daina munafurci, an daina cin amana. Al'umma fa kenan. Al'ummar arewacin Najeriya dole sai an daina munafurci, an daina cin amana, an daina zage-zage, an daina zamba da juna. Dole a koma a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A san inda matsala ta samu wancan garin, wancan jiha, wannan 'yan jihar su ɗauka matsalar nasu ne, a san yadda za a yi a iya shawo kan matsaloli. Hakan shine zai ba da damar kaga arewacin Najeriya ta koma fiye da ma yadda take a da. Domin a yanzu matuƙar abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka arewacin Najeriya, al'umma suka fasata, suka fara mallakan makamai domin kare kawunansu, to wallahi wallahi Allah ne kaɗai ya san halin da arewacin Najeriya inda makomanta za ta koma. Matuƙar idan kowa ya gane cewa siyan makami fa shine abin da ya fi alkhairi, siyan makami fa shine babban abin da zai ba da kariya ga mutum, to wallahi tabbas arewacin Najeriya za ta iya komawa cikin wani hali. Shi yasa wasu malaman suna ci gaba da kiran gwamnati akan cewa gwamnati ta yi gaggawan shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro kafin 'yan arewa su fusata, saboda kowa ya riga da san cewa 'yan arewacin Najeriya musulmai ne masu haƙuri da kuma irin gumar ƙaddara, kuma suna da haƙuri, kuma ana danne suna dannuwa. Amma fa duk lokacin da 'yan arewacin Najeriya suka fusata, to fa abubuwan da za su taɓuka sai ya fi na kudancin Najeriya muni. Shi yasa dai wasu na ganin cewa fa ƙyale 'yan arewacin Najeriya su fara mallakan makamai, su fara gane cewa mallakan makamai shine alkhairi a gare su, to fa tabbas abin fa ba zai yi wa Najeriya.